أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد، إن السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah ta'ala in za mu yi tsokaci game da wani takaitaccen bidiyo muka ga ɗaya daga cikin 'yan Kwankwasiya yana magana game da 'yan shaye-shaye, 'yan faɗan daba waɗanda ake fama da su a cikin unguwanni a Kano, waɗanda galibi wasu su suke kwacen waya, wasu su suke faɗan daba, yayin da wasu su ma su suke tsallaka gidaje suke sace-sace. Maganarsa sun ƙayatar da ni ƙwarai da gaske, kasancewar a cikin maganganu na hankali. Daga cikin maganganunsa ya ambaci cewa waɗannan yaran bai kamata mu bar su a wulakance ba, ko kuma muna barin su a wulakance, ko ko ta za a yi mu bar su a wulakance, ba mu ba su kulawa, ba mu damu da ci da shan su ba, ba mu damu da karatun su ba, sai lokacin zaɓe yayi mu ba su ƙwaya. Wato a bisa ɗabi'ar 'yan siyasa suna wulaƙanta 'ya'yan mutane, su suke yunwatar da su ta hanyar sace kuɗaɗen talakawa da ƙin yin ayyuka, tare da rashin waiwayar halayen da talakawa suke ciki. Ba titina masu kyau, ba wutar lantarki, ba ruwan famfo, an ƙyale mutane a wulakance, komai ya zama na kuɗi. Sai bayan mutum ya gama wulaƙanta, tunaninsa ya gurɓace, ya fara ɗaukar kayan maye yana sha, sai a lallabo a bashi kayan maye ya sha, a bashi makami. In zaɓi ya zo a ce ko faɗa kan wanda baya yin mu, ya ce ba za su lafanci wannan ba, za su ma'amalance su da kyakkyawar ɗabi'a, za su kyautata musu, su ɗora su akan sana'o'i da dai maganganu makamantan waɗannan, waɗanda ma'anarsu take koma ga abin da na faɗa, wanda hakan ya ɗauki hankali na yasa zan yi tsokaci akan wannan. Amma gabanin haka bar mu fara saurarar wannan bidiyo nashi.
Sarkin noma miƙe tsaye. Can da na shigo Gwale Local Government, muna tare da shi tun na kantoma. Kullum ce musu ku bari, ku daina fitina, ku daina, ku bari, ku daina fitina. Son na san illar fitina. Rashin ji, na san illar rashin ji. Wani yana rashin ji ne ba shi da abin da zai ci. Wani yana rashin ji ne bai san ma ina za shi ba. Dan Allah ku dinga zama da yaran nan ku gani, ko kallon sa al'umma ba sa yi. Ba ruwan kowa da su. Wani ga majoritin iyayensu sun rasu, ba su san me za su yi ba, ba su san ina za su ba, ba su san mai wani guiding nasu ba, ba su san ma waye zai ce musu ku je makaranta ko wannan daidai ne ko wannan ba daidai ba ne ba. Ana ganin su 'yan iska, ana ganin su kawai 'yan jagaliya. A to shikenan sai zaɓe ya zo za mu ɗauko su mu ce ku kare mana akwatuna. Shikenan aikin su. In za ka kwana 1000 kana ce min ɗan daba, ka kwana 1000 miliyan kana faɗa, kai baka gane ma me muke ba. Yanzu ga irin su nan, mutum nawa muka samo wa aiki? Mutum nawa muka zo muka ɗauka yanzu za su tafi security, state security guards? Mutum 80 da wani abu da a cikinsu. Yanzu yaran da aka zo aka yi, wani yaro da aka riƙa harbe shi shekaran jiya, har da shi a cikin Umar Gulli. Ya screening nasa, an ba shi pass, an yi komai. Yanzu wayan yaran kana tattare suna zuwa su zama jami'an tsaro, su je su zama haka, kuma duk sun yi karatu, majoritin su masu NCE, masu diploma, masu O level, haka suke zaune. Yanzu manir gwamnati da yayi yan bezza, har da shi an ce a ji a yi permanent pensionable. Mojo bai yi nasara ba. Digiri ne da shi. Amma yana cikin mashal yana ta abubuwa, riƙe kokara da kada na ajiye wannan kokarar. Me za ta yi ma? Kullum a sakatariya na zauna gaya musu da ke. Ai su to ina za su? Sai ran zaɓe mu ce mu nemo su, tsare mana akwatuna, kar ku bari a fasa su zara wuƙaƙi, ku kuma kuna jin daɗi. Ko? To ai gwara ku ba su aikin yi, idan suka tabbatar kun ba su aikin yi, ranar zaɓen su fito su yi da hujja. Wani yaro ne zai zo ya je yana karɓar alert, yana karɓar ɗan kuɗaɗensa, kuma ya zo ya tunanin cewar Hajja sanda zuwa, sanda zuwa sa. Ya yi tunanin zai bari a fasa wa Abba Gida Gida akwati. Ai ba wani wanda zai yadda da haka. Kun ga irin yadda iyayenmu suke zuwa. Kwamishin ya san da zuwa.
Hajji Halima Ubajal.
Ciyaman dingayi. Ciyaman ɗin da ba taɓa yi ba, kuma da ba za a sake mana irin ba duk yanzu ko ɗaukar gama ya ba su suke wallahi.
Ba wani abu sabo. Mu abin da muka yarda da shi, 'yan Kwankwasiya, 'yan Kwankwasiya, 'yan Kwankwasiya, mutanen da suka zaɓa Abba Gida Gida, mutanen da suka yarda ka jihar Kano ta ci gaba, mutanen da suke kishin jihar Kano.
Takama muke yi.
Wayannan matasan namu, ɗan ku ɗauka wa ana jan su ne kawai su je su ta'addanci ko su ta wani abu. Kai wannan layi ake yi ma ba ma kai ba za ma kai yawo a Kano ba. Abin da ake maka magana, kowa ya zama mutumin kirki kamar yadda kai ma kake mutumin kirki. Wai ba zai yi ba ne? Ha, da kuma sai dai kawai mun zauna a majalisi ko a masallaci ko a gun wa'azi kawai a ta faɗa. To a yi a aikata mana. Shi sa muka buɗe sarkin noma na matasan Gwale Local Government, haka muka bar shi. Kai me sana'a kai? Ce shi noma kawai ya iya yi. Sai me ce? Sai saran mutane. Na ce to an daina saran mutane. Sai me? Sai kaza. Na ce an daina. Sai me? Sai kaza. Na ce an daina.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka wannan maganganu ne masu kyau, kuma wala Allah wannan yana daga cikin kyawun manufofi na ita wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf, wanda take tafiya akai, mabiyanta suke tafiya akai game da mu'amalantar matasa. Duk da yake ita wannan gwamnati a baya mun munanta mata zato, muna ganin in ta zo ba za ta abin da ya dace ba, to amma ta ba da mamaki, alkhairanta na ta fitowa fili. Muna yabawa gwamnatin nan saboda ko da suna da kusakurai, alkhairansu ya fi yawa. Idan muka duba wannan magana, za mu ga cewa tushen matsalar yana cikin abin da ya ambata. Duk matsalolin da ake fama da su ne 'yan faɗan daba da 'yan kwacen waya yana koma ne ga zaluncin da shugabanni ke yi da kuma mayar da matasa da suke karnukan farauta. Da haka wajibi ne sauran wato gwamnatoci da sauran 'yan siyasa su ɗauki darasi akan wannan. Da wani ta'addanci da ake yaƙi da shi ba za a kawo ƙarshen sa ba a Najeriya sai gwamnati ta dawo kula da matasa, ba su sana'o'i tare da kulawa da rayuwarsu. Haka zalika mu ma talakawa yana da matuƙar muhimmanci, yana da kyau mu riƙa mu'amalanta su da mu'amala mai kyau. Malaman addini su yi musu nasiha, a wayan musu da kai akan cewa wannan abin da kuke yi ba daidai ba ne ba. Amma tsangwama da cin mutunci da tsine-tsine, wannan ba zai sa wani ya dawo kan hanya madaidaiciya ba. Shi yasa idan muka duba cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa utiyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi rajulin qad sharib, an zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani mutum ya sha giya. Fa qala dribu, sai manzon Allah ya ce ku dake shi. Qala Abu Hurairah, sai Abu Hurairah ya ce fa minna dharibu bi yadihi wa dharibu bi nalihi wa dharibu bi thawbihi. Daga cikin akwai wanda ya riƙa dukansa da takalmi, wani da hannu, wani da tafasa, wani da hannunsa. Haka dai suka yi ta dukan wannan mutum. Bayan an gama dukan shi ya tafi, ya ce falamman sarafa fa qala ba'dul qaumi, ko falamman sarafa qala ba'dul qaumi akhzaka Allah. Bayan ya juya ya tafi, sai wani mutum a gurin daga cikin mutanen da suka dake shi ya ce kai ku Allah ya kunyata ka. Fa qala Rasulullah sallam la taqulu hakaza la tu'inu alaihi shaytan. Sai manzo Allah ya ce kada ku ƙara faɗin haka, kada ku taimake shaytan akan sa. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana abubuwa da dama. Abu na farko, ladabtar da masu laifi ta hanyar wato duka ko wasu abubuwa makamantan haka. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu hantara ga waɗanda suke aikata laifi, domin hakan yana taimakawa shaidan akan su. Da zarar sun ga an tsane su, an tsangwame su, sai su ji suna ƙaunar shaidan, sai su ga rahama a wajensa take, sai su haɗe da yan iska, wala Allah za su fi jin samun jin kai a cikin shi. Sa za mu ga irin waɗannan masu zunubin idan aka fiye hantarar su, aka fiye wulaƙanta su, aka ƙi yadda a ja su a jika, a kyautata musu, a ɗora su a hanya madaidaiciya, ƙarshe suna zuwa su haɗe da kiristoci. Sai kiristoci su zo su siye su, su ja su a jika, su musu duk abin da suke so na rayuwa, ƙarshe sai ga sun koma arna. Da haka Annabi ya nuna mana wato illar da take cikin hantarar masu zunubi. Annabi ya ce me? La tu'inu alaihi shaitan, kada ku taimaki shaitan akan sa. Wata ruwaya ma Annabi ya ce ku ce Allahumma ighfir lahu, Allahumma arham, ku ce Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Kenan wanda yake aikata zunubi kamar matacce ne. Yanda matacce in ya mutu za mu roƙa masa Allah ya ji kansa ya gafarta masa, wanda yake zunubi shi ma muna iya nema masa gafara, domin zunubin da yake zai iya hana shi ya tuba. Rahamar Allah idan bata riske shi ba zai tuba ba, amma muka nema masa gafara daga da zunuban, muka roƙi rahamar Allah ta riske shi, ƙarshe sai ka ga ya karɓi shari'a ya tuba. Don haka ya kamata duk sanda za mu amalanci wani mutum mu bi hanyar da shari'a ta dace, domin duk abin da za mu hango ba za mu hango sama da abin da shari'a ta wato hango ba, domin hankalin ɗan adam iyakantacce ne, amma ita shari'a umarni ne na Allah da manzansa sun wuce hankalin ɗan adam. Sa idan za mu bibiyi Alƙur'ani, mu bibiyi hadisan manzon Allah da kisoshin magabata, za mu samu abubuwa da dama da za su taimaka mana wajen mu'amalantar ko sanin hanyar da za mu bi ko samun makamar da za mu iya samu bakin zaren matsalolin 'yan ta'adda da 'yan shaye-shaye a cikin al'umma. Abu Muhammad Muwafaquddin Ibn Qudama Al-Maqdisi, Abdullahi Ibn Qudama, ɗaya daga cikin malaman karni na farkon karni na bakwai, wanda ya rasu shekara ta 620, Ibn Qudama dai da kuka sani Al-Maqdisi alaihi rahmatullah, a cikin wani littafi nasa mai suna Kitabut Tawwabin ya ba da kissar wani mutum mai suna Abu Hashim, wanda ya ba da labarin cewa ya tafi Basra, sai ya nemi jirgin ruwa na haya zai hau. Sai ya samu wani jirgin ruwa, akan jirgin akwai wani mutum da wata baiwa mace ku yanga haka, sai ne masa ɗauke shi haya, sai ce masa ba guri, wato guri ya cika, taƙaice dai ba zai ɗauke shi ba. Shi kuma ya san cewa a gurin akwai inda zai iya hawa. To a nan gurin ne baiwar da take wajen wacce suke tare ta nacewa wannan mai gida nata ka bashi dama ya hau wannan jirgin ruwa namu, sai ya amince ce ya hayo. To suna cikin tafiya sai shi wannan mai gida na ita wannan kuyanga ya je yunwa, sai nemi a tsaya ya ci abinci. Bayan sun yada zango ya sa aka kawo masa abinci, sai ce wancan bakon shi ma ku sako da shi ya zo ya ci abinci tare da mu. Aka zubawa shi wannan mutum mai suna Abu Hashim abinci ya ci. Bayan ya ci sai ya zubo giya, shi wannan mutumin ya sha, ya miƙa wa Abu Hashim ya ce kai ma sha, ya ce baya shan giya, ya ce masa an yi umarni da kyautata ba uwa baƙo, addini na ya hana ni shan giya. A taƙaice dai nuna masa rashin kyawun abin da ya miƙo masa. Ƙarshe sai bayan wannan mutum ya gama shan giyarsa tsaf, kaga a nan Abu Hashim bai ce kada ka sha giyar ba, bai hantare shi ce kai mashayin giya ne na daina tafiya da kai ba, a sai ya haƙuri ya ƙyale shi ya sa masa ido. Sai da ya gama shan giyarsa tsaf, ƙarshe sai ya ce a kawo abin kiɗa. Ku yanga ta je ta zo da abin kiɗa, ya ce ta yi kiɗa ta yi waƙa. Ta fara kaɗa goge tana masa waƙoƙi yana ji. Bayan ta gama waƙar ta tsaf, sai yake tambayar shi Abu Hashim wannan baƙo da suke tare wanda ya shigo tare da su, wanda shi yake ba mu labari, ya ce ka iya waƙoƙi irin waɗannan? Sai ce na iya abin da yafi wannan kyau. Sai karanto masa Alƙur'ani mai girma inda Allah ya ce idza shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat, har zuwa inda Allah ya ce wa idza suhufu nushirat, wanda gaba ɗaya wannan sura tana magana akan tashin alkiyama da yadda rana da rana za ta kife, taurari za su gurɓace, da yadda za a alkiyama tashi za a yada takaddu, ma'ana na mutane kowa ya kama littafinsa, wani da hannun dama wani ya kama da hannun hagu. Yana magana akan dai hisabi, aya tana magana akan hisabi ranar gobe alkiyama. Wa idza suhufu nushirat, ya ce yana zuwa kan wannan aya take a nan sai ji wannan mutum ya ce da wannan kuyanga idhabi fa anti hurra, ke tafi kin yantu. Sannan ya jifa da wannan kayan molan da ke hannunsa, ya fara kuka, ya fada ya rungume shi Abu Hashim, yana kuka yana cewa ya tuba, ya tuba, ya daina abin da yake cewa shin Allah zai karɓi tuba na? Zai karɓi tuba na? Abu Hashim ya ce Allah zai karɓi tubanka. Sai ya ce sai na karanta masa faɗin Allah madaukakin sarki, inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin. Allah yana son masu tuba kuma yana son masu tsarki. At-tawwabin siga ce mubalaga, al-mutatahhirin siga ce mubalaga, ma'ana masu yawan tuba, masu yawan tsarki. Yake cewa daga nan gurin wannan mutumin ya tuba ya shiryu, fa wa khaituhu ba'da zalika 40 sana hatta mata qabli. Yace sai na mai da shi abokina shekarar mu 40 tare har zuwa lokacin da Allah ya ɗauki ransa kafin ni. Yace fara'aituhu fil manami, sai na gan shi a cikin mafarki. Sai na ce ila masirta, mece ce makomar da ka koma, meye makomarka? Yace ila aljanna. Sai ya ce makoma ta aljanna. Yace bi masirta ila aljanna. Sai na ce masa ta aka ka shiga aljanna, da mai wani aiki ka shiga aljanna? Yace bi qira'atika alayya wa idha suhufu nushirat. Ayan nan da ka karanta mun wa idha suhufu nushirat ita ce sababin shiga ta aljanna. Ma'ana ita ce sanadiyar tubansa, ta dalilin su ta tuba ya zama mutum mai kirki har ta kai ga ya shiga aljanna. Ce shi da kyakkyawan mu'amala kuma ka karanta masa littafin Allah, zai iya karɓar shari'a a hannunka. Duk da wannan aya da karanta tana da tasiri, ina tun farko ya masa mummunan mu'amala, ya hantare shi, to watakila in ya karanta ayan ma ba zai fahimta ba. Da haka yana da matuƙar kyau mu zama masu hikima. Waɗannan yara da suke irin waɗannan abubuwan, yana da matuƙar kyau a samu waɗanda za su fara nema musu mafita a rayuwa. Talauci babu abin da baya sawa. Wannan ita ce shawara ta, ita ce nasiha ta. Ina jinjina ga wannan magana da shi wannan ɗan siyasa ya faɗa, kuma Allah ya sa wannan abu da ya faɗa su aikata aikace, ya sa sauran gwamnatoci ma su koyi da su wajen ƙoƙarin cire waɗannan yara daga zaman banza da kyautata musu da ɗora su akan sana'o'i, watakila su zama gobe su ne masu hana ɓarna a cikin al'umma. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.